نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, yau 12 ga watan 45 hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace yau 22 ga watan 2, 2024 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan taro, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya albarka. Darasin da za a gabatar, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa ya zama darasi na tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, malam ya zo da guzurinsa, to muna bukatar mu ji daga guzurinsa, sannan kuma aiki da shi da mu duk gabaki dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin waɗanda za su samu lada insha Allah. Kamar yadda malam zai gabatar a nan, haka nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya tara mu cikin Jannatul Firdaus. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine darasi da jiya ko shekaran jiya muka sanar. A ran Lahadi an gabatar da darasi na mata, yau za a gabatar da darasi ɓangaren maza tsakanin magariba da isha a wannan yinin da muka faɗi wannan tarihi. Allah subhanahu wa ta'ala samu dace, za mu amfana ilimin malami da fahimtansa da khibransa da hikimansa da irin baiwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa wannan karatun shine sanadiyan tsiranmu duniya da lahira. Saboda haka zan bar ku da malam, zai gabatar da guzurinsa, abin da ya zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman aiki da abin da malam ya gabatar. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Na'am.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ‘yan uwa, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda gabatarwa ta gabata daga babban shehin malaminmu Fadilatu Doktor Ibrahim, yau muna 12 ne ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan 2 shekara 2024, a wannan masallaci na a Moscow Anas bin Malik. Ba dogon karatu zan yi ba gaskiya, saboda a nan gurin mun samu cikakken lokaci ɓangaren karatun mata, mun musu karatun da ya kai kusan awa 2, ko in ci ya kai awa 2 daidai a wannan guri. Karatun da zan yi bayan karatun da muka yi musu shine alaƙar ko hanyoyin da suke ƙarfafa imani ta hanyar wato ciyarwa, wanda na kawo hanyoyi guda 10. Ɗaya daga cikinsu ita ce da na zo gaɓar karatun sai na ɗauka, sai na faɗaɗa ita wannan wato hanya ɗin. A taƙaice, karatun da nake so in yi a yanzu shine kowanne daga cikin mu ya amfani da lokacinsa na yau don ya gina gobensa. A ita darud duniya gida ne na aiki. Idan aka riga aka gama rayuwar, in aka tafi, babu maganan a dawo aka yi aiki, sai dai kuma a karɓi sakamakon da aka yi na aiki ɗin. Dukkan ɗalibin da ya je manyan makarantu ya karatu, Ya san yadda maki yake da muhimmanci, ta yadda in kana ce mai wani i karatu saboda jarabawa tana zuwa, ya zauna ya ƙi karatu, to ya kusan cewa idan jarabawa ta zo ga ɗalibin da bai yi karatu ba, ya san akwai matsala. To haka lokacin da sakamako zai zo gaban Allah ga wanda ya ƙi aiki a duniya, haka kuma za a fuskanci matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da misali akan ita kanta duniyar. Na farko ya ce inna ma matsalul hayati duniya, misalin rayuwar duniya. Sai ya ce kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi daga sama. Sai ya ce fakhtalata bihi nabatul ard. Da Allah ya saukar da ruwa daga sama lokacin da rani ƙasa ta bushe, sai ƙasar ta karɓa, da ta karɓa sai ta fitar da tsirai. Allah sai ya ce tsiran da ƙasa take fitarwa, mimma ya akulin nasu wal an'am, akwai wanda mutane suke ci, akwai wanda dabbobi suke ci. Hatta idan akhadhatil ardu zukhrufaha, har sai idan ƙasa ta riƙi kwalliyarta, wa zayyanat, taqawatu, wa bannu ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanen da ke rayuwa a kanta su ɗauka cewa suna da iko a kanta. A wannan ayar Allah ya yi ta ƙoƙarin kamanta abubuwa da yawa da abubuwa da yawa. Saukar ruwa daga sama ga ƙasar da ta bushe, ta karɓa ta fitar da tsiro, da me yake kama? Yana yin kama da mahaifan mace wacce ba a fara saduwa da ita ba, a ɗauki maniyin da za a ɗauka daga nan daga nan a haɗa wanda zai samar da mutum. Shi yasa wani gurin Allah sai ya ce wa taral arda hamidatan, idan rani za ka ga ƙasa ta yi shiru. Sai ya ce fa idan anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Idan damana ce Allah ya saukar da ruwa, ƙasar ta karɓi ruwar, ta girgiza, ta kumbura. Allah sai ya ce wa ambatat min kulli zawjin bahij, daga nan sai ta fitar da kowane irin tsire mai banƙaye, wanda zauji ya ƙunshi ɓangarori guda biyu, akwai namiji akwai mace. Da haka yadda ƙasa take ba da tsiri ko sakamako na duk abin da kaga tana fitarwa, ko da 'ya'yan itace ne, nau'i biyu take fitarwa, akwai namiji akwai mace. Mangwaro haka tsarin yake, ayaba haka tsarin yake, lemu haka tsarin yake. Shi yasa an kai rashin sa'a ka je ka siyo mangwaro, ka siyo namiji, to haka zai maka baki-baki a gida, sai dai ka sha inuwa kawai, amma wallahi ba za ka samu komai ba saboda namiji ka shuka. To yadda kaga ƙasa idan ta tashi bayar da tsiri nau'in nan guda biyu take bayarwa, to haka ko a jinsin ɗan adam abinda Allah subhanahu wata'ala ya tsara zai dinga faruwa kenan ta fuskar mahaifar mace. Da haka akwai kamanceceniya ta wannan ɓangaren. Yadda kaga a shekarun ɗan adam lokacin da ya taso, shekarunsa na samartaka, mace ko namiji, ya fi ƙarfi, ya fi kyau, ta yadda har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laƙad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa, mafi kyawun tsayuwa. Amma daga baya in shekaru suka ja, al'amura sai su dawo, sai su ƙara canzawa. To haka nan Allah yake cewa wato hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa bannu ahliha annahum qadiruna 'alayha. Lokacin da aka shuka shuka a gona, idan ta fito ta yabanya, duk mutumin da ya je kalli gona zai ga tana burge shi, tana bashi sha'awa. To haka rayuwar ɗan adam lokacin da yake shekaru na yarinta da samartaka, yadda ka ga idan mutum shekaru sun ja, sanda yake da ƙarfi shi da kansa zai gina wa kansa gidan sama, amma in shekaru suka da, shi da kansa zai sauko daga gidan saman, ba zai iya hawa ba. Kuma akwai yanayin da ɗan adam yake kaiwa in shekaru suka ja a duniya, kai ka san ko me za ka ba shi ya ci don ya sha, kana buƙatar ya koma yaro, ba zai iya komawa ba, an riga an tsallake wannan matakin. To haka ita ma shuka take, in lokacin girbi ya yi, Zaman lafiya sai dai kawai a burge a girbe ta. Ba yadda za a yi masara a shuka ta ta taso ta yi yabanya, ta yi goyon da ya kai karye shi ake buƙatar a asare ta, ka ce wai za ka ci gaba da bata ruwa, kana so ta koma ɗanya lokacin da take a karan farko. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ainihin wato rayuwar ɗan adam za ta zama. To yadda kaga idan rani ya yi, ƙasa ta bushe, Allah ya saukar da ruwa ta karɓa, masu amfanin gona suka je suka girbe gona. Idan wata gonar yanzu da rani in aka ce maka kaje damunar da ya wuce an taɓa shuka wani abu a gonan aka sare shi, da aka ce kai, gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa yadda ka ga haka, to ita ma tsarin duniyar nan gabaki ɗaya haka Allah subhanahu wata'ala zai mata. Shi yasa da ya gama da yake cewa hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa bannu ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan. Allah sai ce fa ja'alna bil amsi, sai mu sanya ta girbabbiya ba ta taba amfanar da komai ba jiya. Kamar wannan duniyar da mutane ake ta rigima a kanta, na lokacin da idan yadda akwai wani bango da ake ce masa bangon duniya, Allah Maɗaukakin sarki siyasa an yi lebur ɗinta. Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali, sai ya ce faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambaya ka wa'annan manya-manyan duwatsun, in an ce za a kiyama ya za a yi da su? Allah ya ce ka faɗa musu Ubangiji zai sheƙe su sheƙewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, sai ya bar ƙasa fa ko mai samtsi yadda ka san tayis ɗin nan, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wani tudu ko gangara ba. Daka to sanda take gangarewa tana ƙarewa, to daidai lokacin su kuma mutane suke ƙoƙarin sai sun zauna a cikinta. Akwai wani babban mutum da muka haɗu da shi, lokacin da nake faɗa mai wata magana sai da ya shiru ya tsaya yana tunani. Na ce masa a malamai sun yi magana cewa akwai alamomin tashin kiyama ƙanana da manya, wanda ƙananan sun ƙirga su ya fi guda 100 da wani abu. Sai na ce masa ko ka san cewa ai ko manzon Allah kaɗai ɗaya ne daga cikin alama na tashin alƙiyama, sannan rasuwarsa da komawarsa zuwa ga Allah yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin alƙiyama? Sai ya ce bai sani ba. Sai na ce masa to bari ka ji, yana daga cikin sunna ta Allah a doron ƙasa shine yin balance, adalci. Na ce kaga yanzu intifakul akhilla da ake samu, kumburin jinjirin wata, wannan yana ɗaya daga cikin alama na cewa wannan duniyar da mutane ke ciki Allah ya kusan rusa ta, kowa ya tashi. Manzo Allah ya faɗi cewa yana daga cikin asharatus sa'a za a dinga samun intifakul akhilla, kumburin jinjirin wata. Yau a ce maka an ga watan Ramadana, ka zo ka tsaya ka gan shi a ranar ya fito, sai ka ɗauka ya yi kwana 2 ko jiya ya fito watan kuma yau ya bayyana. To duk sanda za ka ga wata ya bayyana, ran da gan shi ƙato ya bayyana na dindindin cikinta, billahi lazi ka lankwashe ƙafarka, alama ne na cewa Allah ya kusan ruguza duniya, kowa ya tashi. Da yawan mutane ba su lura cewa tsawon dare da rana a yanzu ba fa tsawon dare da rana daidai yake da koda zamanin su Shehu Usmanu ba, ballanta na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa cewa la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsaya ba hatta ya taqaraba zamanu. Annabi ya ce sai lokaci ya kusanci juna sun matse, sai ya ce Allah zai mayar da shekara za ta koma kaman wata ɗaya. Wata ɗaya Allah nan gaba zai matse shi sai ya koma kaman sati ɗaya. Sati ɗaya zai koma kaman kwana ɗaya. Kwana ɗaya a mayar da shi kaman awa ɗaya. In mutum bai taɓa yin wannan lissafin ba, ya tsaya yi lissafi. Na rantse maka da Allah, yanzu ba ana maganan cewa azumi saura kwana kaza ba.
To yanzu shekara mai zuwa, in Allah ya ara mana, in kana da cikin wanda za ka ganta, sai ka ga zuwanta ya fi sauri akan wannan shekarar wadda ta wuce. A da in aka ce maka an yi watan azumi, za ka yi ta harkokinka, sai ka manta za ka da an ce Ramadana ya sake dawowa. Amma yanzu fiyo da an gama. Me yasa? Saboda muna da wasa'il ɗin da ya sha bamban da na wa'ancan mutanen. A baya ababen hawansu mafi sauri fa shine doki, daga raƙumi sai jaki, sai kuma a taka a ƙasa. To ta yaya za a yi kai yanzu a zo a yi maka jirgin ƙasa, a yi maka jirgin sama, a yi maka mota mai gudu, ga intanet, ka zo kana magana yanzu ba wai cikin mintuna ba, cikin 'yan sakwanni, daga wanda yake yana mafi nisan duniya yana kallon ka, yana karɓan saƙon, sannan kuma kana tsammanin cewa a bar maka lokacin ya tsawo irin nasu? Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ya saba ma adalcin Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa. Shi yasa lokacin da su aka matse ta nan, ba su da irin waɗannan wasa'il ɗin, sai aka buɗa ta can. Mu kuma yanzu da aka buɗa ta nan, sai aka matsewa, sai aka matse ta nan. Su in baka san wannan ba, cewa kullum daga shekara zuwa shekara ana matsa dare da rana ne, to ka tsaya ka yi makanka abin da ya kamata. Yanzu ƙasashen Turai za ka samu wani inda yake aiki ya kai daga nan zuwa Legas. An yi jiragen ƙasa masu bala'in gudun da za su iya ɗaukar kasa kai ka gurin kai aiki, in ka gama a rana ɗaya ka dawo, saboda ba lokaci. Na sha faɗa nake cewa yara 'yan shekara 20 20 da wani abu a yanzu, a baya a gidanku idan za a dama fura, ɗauko gayan ake, shine ɗau, a sa a cikin ƙwarya, a ɗauko ludayi, haka za a dinga yi a hankali har sai ta damu, sannan a sha, saboda a baya akwai lokaci. Yanzu da ba lokaci, sai dai a ɗauko furan a sa cikin bulanda, a danna kir, cikin minti 1 a juye. Wannan dalilin ya sa kaga ƙasashen Turai da ba lokaci su sun gane haka. Wayannan ababen da ake fito da su na abinci wanda suke da mugun saurin dahuwa yanzu yanzu, da ababen ma da suke da saurin dafa abinci, da duk ba a da su. Su sun gane cewa babu lokacin ne da za a ɓata, shi yasa hatta wajen dafuwar abincin da abincin da za a ci ba su buƙatan ɓata lokaci. Tare da cewa ba lahira za su gina ba, duniyar ma sun gane cewa ba zai yiwu a iya gina ta ba, dole sai an yi amfani da lokaci sannan duniyar za ta ginu. Yanzu Allah da ya gama wannan ayin sai ya ce wallahu ya da'u ila daris salam, Allah yana kiran ku zuwa gidan aminci. Sai ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, sannan yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan darus salam din mun sani cewa nihayatul mataf shine gidan aljanna, Allah ka sa muna ciki. Da Allah ya ce mana yana kiran mu zuwa ga gidan aminci, wannan shine aljannar da Allah ke kiran mu a gidanta, a ke kiran mu zuwa gare ta. Manzo Allah ya faɗi cewa man khafa adlaja, sai ya ce wa man adlaja balagal manzila. Duk mutumin da yake jin tsoron Allah to zai dinga sammako gurin aikin alheri. Kuma gwargwadon yadda a nan duniya ka zama ɗan gaba-gaba gurin aikin alheri, to gwargwadon yadda a lahira za ka zama ɗan gaba-gaba tun daga tsallake siraɗi har zuwa shiga aljanna. Gwargwadon yadda ka zama ɗan baya-baya ko ɗan tsakiya-tsakiya a nan, to gwargwadon yadda za ka zo a baya a baya ko ɗan tsakiya-tsakiya a can. Shi yasa a nan duniya Allah sai ya ce mana wasari'u, sai ya ce sari'u, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisu. Sai ya ce ala, ku saurara ku ji da kyau, sai ya ce inna sal'atallahi galiya, wallahi hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba za a same ta haka ba kawai. Yau duk wani wanda yake da gida a nan garin Abuja ko a nan kwatas ɗin ya mallaka, dan Allah ya faɗa mana kawai gidan tashi yayi ya gan shi koko sai da yayi plan tun daga ya zai sai filin, tun daga ya zai yi ginin. To ta yaya za ka zo Abuja ka yi plan ɗin yadda za ka siye fili da yadda za ka gina gidan? Kuma kowa ya san cewa property a Abuja yana da mugun kima, yana da mugun muhimmanci.
Dan Allah, da property a Abuja da property a aljanna, wanne ne ya kamata ya fi tsada? To nan ka yadda ba a same shi ba sai da aka yi plan za a samu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, Allah shi ya gina aljanna da kansa, labinatan min fidda. Bulan da aka yi amfani da shi aka gina aljanna da shi, ba wai kayan da ke cikin ba, katangar da aka zagaye gidan bulo ne na azurfa sannan da kuma zinari, shine bulan gidan, katangar da aka zagaye ginin. Lokacin da za a yi ginin, idan aka ɗauko bulan zinari ko bulan azurfa, dala ko a duniya yanzu ka samu zinari kamar ƙwayar bulo da ake inci 9, mutum ya tafi ko bai tafi ba? Ya tafi. To sai aka ce maka gida ne aka yi shi, wannan gidan da aka tashi, wannan gidan katangar da za a zagaye gidan kawai bulo ne na zinari da kuma bulan azurfa. Idan aka ɗauko sanda ake ginin wannan bulan na zinari ko azurfa, sai a sanya simintin da yake riƙe wannan bulan shine almiski. Sannan turɓayar gidan ƙasar wato zafaran ne. Sannan da aka gama ginin, sai aka kawo tsakuwar da ke gidan, sai aka kawo diamond ne aka zuba a gidan. Sannan a gidan ga mata an saka. Yanzu wani daga cikin jarabawarsa a rayuwa akwai mace. Shi yasa wani in ya je ce ta ce ba ta san shi, wani ya yadda ko ta hanyar sihiri ne sai ya bi dan ya samu ya mallake ta. Amma ga shi can Allah da ya tashi ya ce wa hurun in, da mace wacce idan ta yi baki, baƙin ya zama sitik, ya zama fitik, sannan sai fari kal fari sal ya zo ya ratsa cikin fari baki sidik baki wuli. Allah maɗaukakin sarki da ya faɗa haka sai ya ce wato ka amsalin lu'lu'il maknun. Idan baka gane ba, ita matar yadda ka san wani diamond ne yake rufe, za a buɗe shi, ya za ka ga yana ɗaukar sheƙi. Sannan Allah da ya faɗi cewa akwai mata, sannan ya ce wa kawa'iba atraba, ‘yan mata ne tsarakun juna ta fuskar shekaru, sannan nonansu a tsaye yake baya faɗuwa. Kai kuma matarka ta duniya nan, Allah ya kiyaye, in ba sa'a ba da ta yi haihuwa ɗaya, wallahi sai dai a haci karo da ita ko a mota ko a wani guri, tana zaro maman ta wuyan riga yadda ka san gugar roba wai za ta ba yaro. To dan Allah, da wannan gidan na duniya sai da kai plan da matar da ke cikin gidan, kuma ba mace ɗaya ba, wanda annabi ya faɗa ya ce la nasifuha, ɗan kwalin da za ta ɗauka ta sa bayan ta gama kwalliya, ya ce khairun minad duniya wa mafiya, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Ka zo ka ɗauka kana jiran wai haka kawai a tafi lahira a baka wancan gidan, bayan gidan duniya ma bai samu haka kawai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wadar kai. Shi yasa manzon Allah ya ce wa man adlaja balagal manzila, sai ya ce ala, ku saurara, inna sil'atallahi galiya. Wallahi hajar Allah tana da tsadan da ba za a same ta haka kawai ba, ba zai taɓa yiwa ba. To wannan ginin ne, maimakon duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana dama a rayuwa mu amfani da ita yau don mu gina gobe, shine ba ma yi. Allah ya ba da labarin ƙaruna, yana ɗaya daga cikin manyan mutane wanda Allah ya ce inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi, yana cikin jama'ar Annabi Musa. Sai ya ce wa atainahu min al-kunuzi, min bashi taska ta arzikin da ma inna mafatihahu, makullan kuɗin kawai. Allah ya ce latanu bil usbati ulil quwwa, tana nauyi ga jama'a ma'abuta ƙarfi. Idh qala lahu qaumuhu, lokacin da mutanen su suka zo suka same shi suka ce masa la tafrah, kada kai alfahari mana, inna Allah la yuhibbul farihin, saboda Allah bai san mutane masu alfahari. Suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan dukiyar da Allah ya baka yi amfani da ita, nemi gidan lahira da ita, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, Allah bai hana ka ba ka rabauta ka amfana da ita a gidan duniya, amma manufar ana so ka gina lahira da ita ne. Suka ce masa wa ahsin, Ka kyautata wa mutane kama ahsanallahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kada kai banna a doron ƙasa. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, saboda Allah bai san mutane mabannata. Da aka gama mai nasiha, qala, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. A wannan dukiyar da kuke ganin na samu, ƙwarewa ta ne harkar kasuwanci, experience ne. Kun ɗauka a banza ake samun kuɗi? Mun je mun yi karatu, mun karanta economics. Tunda mun karanta economics, ba dole ba ne ma mu yi kuɗi? Saboda ka sai ya zo ya ga cewa kawai duk wanda ka ga bai yi kuɗi ba shine bai so ba. Kuma ta yi mai wannan magana fa baban shi fa bai kuɗi ba fa, amma shi ya yi kuɗi. Ya kasa gane cewa ƙa'ida na Allahu ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir tana nan. Nau'in mutane guda uku na sha faɗa, na ce duk wanda ba su ba za ka ga bi yake yi gare su: da masu kuɗi, da masu mulki, da masu ilimi. Duk wanda ba cikin wa'annan ɓangarorin guda uku, to bi yake ga wa'annan. Wallahi Allah ya ara maka dama ta ilimi, ka ƙi tsayawa ka karantar da mutane karantarwa ta haƙiƙa. Na rantse da Allah, ran da ka zo tun daga ranar mutuwa sai ka yi dana sanin da babu lokacin da za ka dawo ka gyara. Idan Allah ya ara maka dama ta mulki don ka zama imburelan da za ka yi wa mutane adalci aka rasa, wallahi ka shiga matsala. Kadalika in Allah ya ara maka dama ta ka taimaki mutane da arziki ka ƙi, wallahi ka shiga matsala. A yana cikin mafi yawancin mutane tsoron da suke yi, kowa kawai yana ƙoƙarin bari ya tara ya tafi, ya kar ya bar ma matarsa da ɗansa bayan ya tafi kasu tozarta, kasu wulaƙanta. Wannan shine tsoron da yake hana da yawan mutane yin aikin alkhairi. Na zo garin nan na Abuja, na tarar da wasu ababe da za ka dinga jin labari. In kana jin labari sai ka ɗauka ƙirƙirarren labari ne ko ƙarya ne ko a fim ne. Kuma wallahi ba ƙarya ba ne, ba fim ba ne. Wata matsalar ma in ta faru ne aka zo da ita gabanka, sai ka yi ta tunani, wai hakan yana faruwa a doron duniya? Kuma hakan yana faruwa. Idan kana da 'ya'ya, kana uba, babban abin da za ka yi musu, yi ƙoƙari gina musu tarbiyya ta kirki su zama mutanen kirki kawai. Maganan su yi arziki ko kas su yi arziki ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. In suna da tarbiyya ta kirki, idan Allah ya ga dama, ko a gabanka baka mutu ba, zai iya tashin su ya ba su arzikin da ya fi naka. Na rantse muku da Allah, duk wanda bai ban ɗansa tarbiyya ta kirki ba ya tafi lahira ya tara mai duniya, wallahi tallahi ya tara wa kansa rigima, ya bar wa kansa matsala. Na sha faɗa na ce amfanin ɗa a rayuwarka in ka haife shi mafi muhimmanci guda uku ne. Idan na kirki ne, lokacin da kai ƙarfin ka yi ƙasa, nashi yana kawowa. Duk ɗan kirki zaka ga yana tunanin ya zai taimaki babansa, saboda zai yi tunanin cewa bai kamata ba a ce lokacin da kai uba kake da ƙarfi bai da ƙarfi, ka yi wahala a kan shi, a lokacin da kai ƙarfinka na raguwa shi ƙarfinsa na tasowa, kuma ka ci gaba da wahala da shi. Wala duk ɗan kirki yana tunanin wannan, babansu ya wahala da shi lokacin da bai da ƙarfi, shi yana yaro, sannan lokacin da ƙarfinsa ya kawo, baban ƙarfinsa na raguwa, sannan ya ci gaba da wahala da shi, ba zai yi ba. Sana abu na biyu, idan ka kafa wani abu mai kyau, in ka koma zuwa ga Allah ko kana da rai, ya iya ƙoƙarin shi yaya za a yi ya tsare wannan abin, kada ya bari wannan abin ya lalace. Ranar nan na faɗa na ce akwai wani bawan Allah yana da yaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tana zaune da daddare sai ta gaya mata transaction ɗin kuɗi miliyan 45. Sai ce gashi nan, ta ɗan samu ta yi jari, ta yi sana'a. Ya ce kin san al'amura na rayuwa, tunda ya san yana da mata da 'ya'ya, ba yadda za a yi tana shaƙiƙiya ta yi gado. Sai ya ce to ga wannan nan a matsayin, saboda kin san, ya ce ba dole ba ne ran da babu mu abin da za muke yanzu ya zama to 'ya'yanmu suna iya ɗorawa daga inda muka tsaya. Ya mata wannan transaction ɗin da kwana 3 ya tura mata miliyan 45. Ya su ce uwa ɗaya uba ɗaya, don ta yi jari, ta yi sana'a, ta riƙe kanta.
Ran da ya tura mata kwana ɗaya biyu, ran na uku ranan ya mutu ya koma zuwa ga Allah. So ya zo wani guri ya ga an fara gina masallaci, ya sa aka estimatin masallacin zai ci miliyan 10 wani abu. Kafin ya zo ya aikin sai ya rasu. Da ɗan ya ji labari cikin ‘'ya'yansa wani sai ya zo sai ya ɗauki aikin sai ya ƙarasa. Don Allah, ba yana da daɗi ba a matsayinka na uba, kana da rai ka gina aikin alheri, ɗanka ya zo ya taya ka, da kuma bayan ka koma zuwa ga Allah abin da ka dasa na alheri ya ɗora daga nan inda ka tsaya. Sana abu na uku shine ya maka addu'a da kuma kafa aikin alkhairi cewa Allah ya kai zuwa gare ka. To wa'annan ababen guda uku, ɗa ya taimake ka sanda ƙarfinsa ya kawo naka yi ƙasa, da na biyu abin da ka kafa mai kyau kana da rai ko ba da rai kai ya bari ya lalace, da na uku ya yi aikin alheri ko ya maka addu'a sanda ka koma zuwa ga Allah. Wallahi ba za ka iya samun su a wajen ɗan da ka haifa ba in baka mai asasin tarbiyya ta kirki ba. Babban ishkalin da muke samu yanzu, da yawa daga cikin iyaye suna cin amanar haifa. Tarbiyyar da aka yi mana muka zama ta bace tarbiyyar da iyaye ke ma 'ya'yansu yanzu don 'ya'yansu zama mutanen kirki. Bahaushe yana wata magana a da yana cewa duk lokacin da ka ƙi naka, duniya za ta so shi. Me yake nufi? In ka haifi ɗa, akwai hanyar da za ka saka shi yana shan wahala, yana fuskantar matsala, ya haƙuri kau da kai a kansa, wannan shi zai sa ya zama mutumin kirkin da duniya za ta yi alfahari da shi. Idan ko ka so naka, duniya sai ta ƙi shi. Me yake nufi? In dai yaro ya taso ba zai fuskanci matsaloli ba, ba za ka iya haƙuri da yanayin rayuwar shi ba yana yaro, ya sha wahala don ya zama mutumin kirkin da nan gaba zai makansa amfani. Ka ce ba ka son kukan shi, to ka jira kai ne wanda za ka fara yin kuka. Ku duba ku gani yadda ake ma abubuwa bauta wanda sai a hankali. Ina kawo wannan ne saboda akwai ababen da na gani da idona waɗanda suke faruwa. Yanzu shigo wannan da na yi, akwai labarin da na samu. Ku zo ku haifi yara, yara su taso ku tusa musu tsantsagwaron zunzurutun karatun da bai da alaƙa da addini. Kowace makaranta ake kai yara za ku kai su, ko nawa za a biya za su biya, amma fa karatu ne da bai da alaƙa da sanin Allah ko annabi. Ba laifi ba ne su je su yi, balma yana daga cikin abin da muke, amma fa ku sani duk karatun da za su karatun addini ba, na rantse da Allah kun ci. Allah kuma ya ce wa annabi ya ayyuhal Allah war rasula, kakku ha'inci Allah, kakku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum, kakku ha'inci amanar da ke tsakaninku alhalin kuna sani, kada ku yi haka. Yana akwai yaron da shigowa ta garin nan, babansa yana da rai, kafin baban ya mutu ya tara kuɗi na fitar hankali, abinda Bahaushe ke cewa. Daga lokacin da ya fara tunanin bari ya zo ya yi, daga lokacin da yana da kansa, kuma likitoci suka ba da deadline ɗin cewa daga nan zuwa lokaci kaza ana ganin abu, ya je duk aikin duk abin da zai iya yi yayi. To shine ya zo fa ya gina wani guri na addini, ya gina, kafin a kai ga buɗe gurin Allah ya ɗauki ran shi. Amma kafin nan fa bai yi tunanin ba ya kamata shi ya gina wa kansa lahirar da kansa. Ɗan da ya haifa, an taɓa yin baƙi a gidan, sai ya ce a kowa ya ma yaran gidan magana, ya ce kowa ya ɗan koma sama, yana so zai amfani da ƙasan. Yaron ya kalle, wai ya zai zo ya faɗa mai wannan magana? Ai ɗakinsa yana da privacy ɗin shi da wasu sirrikan da bai kamata a gani ba. Ta yaya kaza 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 kaza. Baban ya ga abin wani abin garibi, bakon abu haka. Yanzu yau ɗan da ya haifa yake faɗa mai wannan magana. Sai je ɗauko bindiga ya ce sai ya harbi yaron, yaron ya gudu. Daga ƙarshe sai ya je yanko ma uban sammaci, wai yana da right. Kana jin abin kamar mafarki. To na rantse muku da Allah, yanzu baban ya zo ya bar duniya, kuɗi kan ya bari na tashin hankali. Mahaifiyar yaron Da shi yanzu haka da shi da ita ba mai makuwa magana. An riga an ja layi. Gidan da baban ya mutu ya bari a ciki, ya ce tun da yana cikin gadon shi an samu matsala, ya ce ta tashi ta ban mai gidan shi. Ba ta tashi bai je kai ta kotu. Kuma ya ɗauki lauya, tun da shi ma yana ganin kawai ya yi karatu, you are right. To karatu ne da aka zo aka cusa mai ba Allah a ciki. Maganan wa bil walidaini ihsana ba sai mutum yayi karatun addini ba zai san wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini mai ihsana, imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu mai uffin wala tanhahuma. Sai mutum yayi karatun addini ne san wannan. To ya je ma kamamar a kotu, kuma yayi winning case ɗinta, kuma aka ba da lokaci aka ce dole ta tashi ta fita ta bar gidan. Wallahi cikin ruwayar da ake bani ci akwai lokacin da saɓani haɗa shi da ita, yana wato ɗan da ta haifa sai da ya gaggaura mata mari. Dan Allah. To yanzu akwai wanda ya faɗa min, ku je ku bincike makarantunku a nan garin inda kuke tura 'ya'yanku, za ku samu. Sai ka ga saboda ruɗewan mutanenmu, wani wanda za ka ɗauka ka kai mai ya mai tarbiyyar ɗanka, za ka ga kullum yaranka a gabanka zai iya dawa saboda wata tarbiyya da ya kwaso ana koya mai Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi mai tsarki, Trinity. Wai saboda hujjar kawai zai iya yaren Turanci idan ya dawo. Yanzu a nan garin akwai wanda ya bani labari, ya ce a wata makaranta, saboda makarantar ta 'ya'yan manya ce, tunda akwai su a nan garin da yawa, ko saɓani ya faru tsakanin malami da ɗalibi, duk yadda malami ɗalibi ya mai rashin gaskiya, sai dai shi malamin ya haƙuri, amma magana a hukunta yaron ba ta taso ba. To shine yake bani labari, ya ce akwai wata rana yaran da ke ɓangaren secondary school wanda suke 'yan mata JSS ne haka, akwai wata malama a karantarwa da tana karantarwa, to irin ɗalibai sun fita break, sai ta zo ta zauna a aji, sai bacci ya kwashe ta. To irin malaman nan ne, wani yaro daga cikin yara matasa ko shi kawai sai ƙoƙarin bari ya danne ta. To lokacin da ta ture shi, daga baya case ɗin da ya tashi ya tafi wajen shugabannin makarantar, saboda ɗan wani ne ba za a yi hukunta ba, cewa aka sai dai ita malamar ta haƙura ta ban makarantar. Ita ba aka kita ma haddi fa, kuma wai ita ce za ta haƙura ta bawa ta ban makarantar. Dan Allah, waɗannan yaran ta yaya za ku ga daidai a rayuwarku? Ko a tura ƙaramin yaro makaranta, ɗan firamare aji uku ko huɗu, ka gashi da waya ta 500,000, 100,000 kaza, wayar da kuma malamin da ya zo zai karantar da shi bai da wannan wayar. Kuma ku ce kuna so ku yi makan ‘ya'yanku gata, kuma ku ce wai kuna so wa'annan ‘ya'yan da kuke ɗora akan wannan asasin tarbiyyar su taimake ku. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwa ba. To shi yasa idan kai ma ɗa irin wannan ginin, na rantsi da Allah, ran da ba ka bar duniya, maganan waye addu'a ya ce Allah ya ji kanka ma bata taso ba. Shi yasa Allah da ya tashi sai ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum. Allah ya ce wallahi matan da kuke aurowa, wa auladikum, da 'ya'yan da kuke haifa, sai ce aduwwan lakum, akwai maƙiyanku, fahadaru. Allah ya ce ku yi taka tsantsan. Yanzu akwai mutumin da na sani da ya tara kuɗi da kansa, ranan nan ba shi da lafiya, sai aka fara tunanin ya kamata a fitar da shi waje tunda bai da lafiya. Sai yaran suka je suka yi meeting, ba a kawacin da dai haka ne, wannan mutumin in ya gyara wani abu ya murgino dutse a kan shi. Ɗan da ka haifa ba da yake Allah ya bai mutu ba, ana turo dutsen shi kuma sai ya matsa. Daga baya sai ya gane plan ne. To shi kuma da ya warke ya ce ya rantse da Allah shi mutu, ya gane in shege ne. So wannan yana ciki. Da haka Allah da ya tashi sai ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu. Dan adam bashi da komai a rayuwarsa sai abin da yayi na aiki, kuma da abin da kai na aiki zaka gani. Da haka malamai suka yarda cewa ɗanka yana cikin kasab ɗinka, aikinka na alkhairi. Idan ka ɗora ɗa akan asasi mai kyau ka bar duniya, duk abin da ya yi sai an ɗiban maka lada a ciki.
Kamar yadda in ka ɗora ɗa akan asasi mara kyau, in ya ka bar duniya, duk abin da ya yi, wallahi sai an kamfatan maka abin da ya yi. Saboda haka idan Allah ya ara maka dama ta rayuwa, kana da rai, to i ƙoƙari ya amfani da ita ka taimaki wanda za ka taimaka, ka ba addinin Allah gudunmawa gwargwar. Shine kaɗai abin da zai taimake ka bayan rayuwar ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa sanda yake magana da sahabbai ya ce musu haka, sai kowa a cikin sahabbai ya mamaki, ya annabi zai faɗi haka? Ce musu yayi, a cikin kuwane ne wanda ya fi son dukiyan magadan shi sama da tashi? Sahabbai suka ce, ba ya Rasulullah, za a yi a ce mutum ya fi son dukiyan magadan shi sama da tashi? Ai kowa ya fi son dukiyar shi sama da ta magadan shi. Sai manzo Allah ya ce musu, ku tsaya ku ji, dukiyar da kuke ƙoƙarin ku bari ta waye? Yanzu da wani zai zo a cikin masallacin nan yanzu, dakta ya sanar cewa a ba da gudunma za a yi wani abu, ya shigo masallacin nan da ₦100,000, sai ya ɗauki 5,000 sai ya bayar. Nawa ya rage aljihunsa? Ba 95,000 ba? Allah ya kiyaye, rayuwa ba tabbas, yana komawa gida sai ya faɗi sai ya mutu. 5,000 ɗin da ya bayar a masallaci ita ce tashi, ko 95,000 da ya tafi ya mutu da su? 5,000. 95 ta waye? Ta magada ce, ba tashi ba ce. Da haka in kana da biliyan 1000, ka cire biliyan 1 ka yi aikin alkhairi da ita, wala wannan biliyan 1 ita ce taka. 99 da ka bari, wallahi ba taka ba ce, ta wasu ce. Yanzu a nan Kaduna, inda zan faɗa muku in ce muku wane ne, na rantse muku da Allah, saboda shahararsa a gidan arziki duk kun san shi. Kai ba ma mutum ɗaya ba, mutane mabambanta. Mutum ya mutu, a ce bari a je a sai da gonarsa ta kaza tunda babba ce, a zo tukunna a fara biya mai bashi kafin a zo abin da ya rage a raba. Wallahi cikin 'ya'yansa akwai wanda suka ce tunda dai bashin nan ba su suka ci ba, wallahi su kuɗinsu za a ba su. Aka ce musu in fa mutum ya mutu ana bin shi bashi, bashi fa na hana kwanciyar kabari. Suka ce wallahi sai dai ta tsayawa, amma wallahi su kan kuɗinsu za a ba su. To shine dalilin da yasa za mu ga cewa idan ƴan wuta na cikin wuta, sanda suke ihu suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, Allah ka dawo da mu duniya mai aiki ba irin wanda muka yi haifan mana da matsala ba. Allah sai ya ce musu awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, dan Allah ba mu rayar da ku rayuwar da duk mai tunani ba ya kamata a ce yayi tunani. Waja'akum an-nadhir, mai wa'azi ya zo muku. Manzon Allah mai wa'azi ne, ba kuma wanda ke musun cewa annabi ya zo ya karantar da al'umma ya wa'azi shekara 23. Waja'akum an-nadhiru ash-shaybu, furfura kanka duk baki ne, da a hankali kaga farin gashi yana fitowa, farin ya zo ya rinjaye mai bakin, wa'azi ne. Wada'akum an-nadhiru mautul ahli wal aqari. Anan gurin in aka lissafa da wuya kowa ka samu ɓangaren mamashi da ɓangaren baban shi wanda yake da kaka guda huɗu ko biyar biyar. In an ce baban ka nan, to da wuya in baban shi nana, in baban shi nan da wuya in baban baban shi nana. Kai ka san inda suka gangara, kai ma za ka gangaro. To dan menene zai sa ba za ka tashi kai ma kanka abin da ya kamata kai ba? Yanzu ga Ramadana yana zuwa, duk duk duniya na faɗa nake cewa lokacin da aka yi COVID-19 corona, a daidai lokacin da nan dama ce da wasu ke amfani da ita don su gallaza wa mutane, dama ce da masu kuɗi suka samu bari su fito da kuɗinsu don su taimaki mutane. Shi yasa ta hanyar ƙungiyoyi da haɗin guro gwamnati sai kaga an je wani an ajiye mai abinci a ƙofar gida, abincin da in zai yi shekara 2 bai fita neman abinci ba ya ishe shi saboda an shiga matsala. Amma wani a daidai lokacin a nan da wannan daman zai yi amfani ya yi arziki, to bari ya ƙara arziki, sai ya matsa mutane. Yanzu ana cikin wannan yanayin, kwanan nan hukumar kwastam abin da ta kama na abinci, ana cewa ba abinci a ƙasar, wanda ake ƙoƙarin a fita da shi fa ya kai tirela wajen 40,000 fa.
Wasu ne suka yadda ana cikin wannan yanayin bari su siya abincin su yi gaba da shi, ma dama za su ƙara arziki ko za a mutu. To don Allah ya za ba za a dinga samun matsaloli ba irin wannan. Da haka ni kiran da nake yi, kamar yadda Ibnu Durayd yake faɗa cewa innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Dan adam yau kana rayuwa, gobe kana iya zama abin fira. Ka yi ƙoƙari lokacin da za a tattauna fira ka ya zamanto alheri za a tattauna a kanka. Irin waɗannan misalan suna nan da yawa waɗanda ba za su kirgu ba. Magana ta ƙarshe, annabin mu Annabi Muhammad ya ba da misali wanda yake mai banƙa, ya ce a cikinmu nan kowanne yana da abokai guda uku, kuma rigima za ta taso, biyu za su gudu, ɗaya ne kawai zai tsaya. Bitajriba, ta hanyar experience, kana tafiya yau da abokai guda uku, rigima ta taso, biyu sun gudu, ɗaya ya tsaya. Gobe ma an sake, biyun sun sake guduwa, shi wannan ɗayan ya tsaya. Gata ma an dan Allah kai sai an faɗa maka wani aboki ya kamata ka ba muhimmanci? Abokin da in rigima ta taso zai gudu ya bakka, ko abokin da ke tsayawa? Ta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in nuna cewa idan mutum ya mutu abu guda uku za su raka shi. Akwai maluhu, dukiyarsa, akwai ahaluhu, akwai iyalansa. Daga ran da ka mutu, abin da za a fara cirewa daga kanka shine sunanka. Ba a cewa a fito da alajuwa ne ko yallaɓaiwa ne ko shekwa ne, sai dai a ce a fito da gawar. Sunan ya canza daga duk wani matsayi da kake da shi na sunanka gawa. Sannan su mata in ba karatu suka yi ba ma fa, billahi lazi, in ka mutu da daddare ba za ta yadda a ɗakin da aka ajiye ka ba ku kwana tare, don ganin take za ka zama fatalwa ka riƙe ta ku tafi lahira tare. To wacce ba a ma sa ka kabari ba, a ɗakin da kake ta ƙi yadda ta kwana a ɗakin, dala ita ce za ta shiga rigimar kabari da kai? Eh, a nan garin ni na san mutumin da a Kaduna ya zo ya gina gida, komai da ka sani na gidan nan da aka tashi kawa daga waje aka kawo. Yana ƙoƙarin a tare gidan nan, ba a riga an tare ba, ya haɗari bai shiga gidan ba, haka ya tafi. Akwai wanda za ka ga gidan da suka gina, mutum ya haɗari ya mutu, a kawo shi falon ma matar ba ta yadda aje, sai dai ta ce a kai shi buskota. Shi yasa yanzu ana zaune lafiya, kana da kuɗi, ka ɗauki kuɗinka duk yawan su kai aikin alheri da su, ta zauna. Amma wallahi in kana kwance baka da lafiyar da ba za ka iya yin, ake tsammanin mutuwa za ka yi, in ka ce ka yi kyauta da duk kuɗinka, sai a ce ba a yadda ba, sai dai kada ya wuce 1/3 na dukiyar, saboda baka da magana. Idan ka saki matarka a lokacin da kake kwance baka da lafiya, wanda ake ganin mutuwa za ka yi, sai shari'a ta ce bata saku ba. Amma yanzu kana lafiya lau da ranka, ba abin da ya same ka, kace ka saki matarka, ta saku ko bata saku ba? To wannan rigimar ta kabari, ɗan da kake tunanin barka ban mai saboda shi karya wahala da wannan, billahi lazi an tattara an tafi, wannan rigimar ta kabari ba wanda zai shige ka da ita. Sana abu na biyu shine dukiyar da ka tara. Baka taba ganin wani, shi yasa ita ƙasa ma da ake ginawa, ƙa'idar ta Allah cewa inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha la zinatan lakum, mun sanya ta ya zama kwalliya ne ga ƙasar ba gare ku ba. Dala in akwai wani mutum mai gida a kwatas ɗin nan, in ya isa ran da ya mutu a haɗa shi da shi da ginin a sa su kabari tare. Shi zai tafi ya bar ƙasa ta an ƙawata ta ko ba tafiya zai bar ta ba? Shi ne to wannan rigima ba wanda zai shiga da ke. Wanda ya rage na ukun shine abin da Annabi ya nuna cewa shine aikin ka da za ka yi na ƙwarai. To wannan aikin da kowa zai ma kansa na ƙwarai mai kyau, wallahi tallahi shine gata ga kowa kawai. Da haka Allah ya gama magana da ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikin ƙwarai, wallahi ba kowa ba kansa yawa. Da haka duk wani mai ba da gudunmuwa a masallacin nan ya cancanta a yi masa godiya, don Allah ma zai yi. Amma fa a sani fa ba fa dakta yake ba, Allah ya ce a faɗa ma kanka kaiwa ko kuwa wa man asa'a fa in ma mummunan kai kanka kaiwa. Saboda da yawa wasu ba sa bambance tsakanin aikin addini da aikin wani. Yau in ka miƙe dakta ka ce a taimaki addini, a taimaki al'umma, to wani a wajen taimakon addini da al'umma ganin yake ma kai mai ma alfarma.
Bai san cewa kan shi yawa ba. Saboda haka gaskiyar magana, mutane mu ji tsoron Allah, mu amfani da damar da muke da ita wajen aikin alkhairi. Allah ka sa abin da za mu yi na daidai a rayuwarmu ya fi na kurakuran yawa. Kurakuran da kuma za mu yi a rayuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Wayannan su ne kalmomin da zan iya ilqa'i, wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya bashi ladan abin da ya gabatar. Malam ya faɗakar da mu, ya zaburar da mu, musamman ma ga Ramadan yake gabanmu, bako da yake sabon bako, insha Allah Allah ya kai mu za mu azunta, kuma ga lokaci ya zo kusa, kuma ga halin da kasa take ciki na tsadan abinci, tsadan rayuwa, komai ya rikice. To Ubangiji subhanahu wataala, waɗanda suke da shi, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa su taimaka, kamar yadda daga cikin al'adansu tun da aka buɗe santa nan 2012 har zuwa yau 2024 kenan. Alhamdulillahi, ana iya ƙoƙari abin buɗe baki da raba abinci, hatta ma akwai kwamiti na irin su raba zakka, wayannan abubuwa duka, da ziyartar asibiti da gidajen yari da wurare daban-daban, ana zuwa aikin alkhairi, zuwa da'awa ƙauyuka, musamman ma ƙauyukan da suke kusa da mu. Ƙauyuka sun kai 15 zuwa 20 wadda ake yawo ake, sannan kuma karantar da su waɗannan Fulanin da suke wurin ruga. Wannan su ne ayyukan da ake gabatarwa. Alhamdulillahi, mutane iya gwargwado suna iya nasu, amma dai magana malam zai zaburar da mu, insha Allah za mu ƙara akan aikin da da muke yi, insha Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, masu bayarwa su dada bayarwa, su kara abin da suke bayarwa. Wa'azi dai an ji, man amila salihin fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Karshe dai thumma ila rabbikum turja'un. Wannan shine cikon aya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya sa yadda malam ya zo da guzurinsa, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa ya koma lafiya. A madadin management ko chairman na kwamiti na wannan masallaci, Injiniya Rabiu Baba, da kuma sauran kwamiti, ni chairman na kwamiti da'awa, da liman da na'ibin liman da ladane da sauran ma'aikata da kuma masallata gaba ɗaya, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma muna mikawa godiyanmu ga Sheikh Malam Asadu Sunna, hafizahullah. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sanya a rayuwarsa albarka, Allah ya kara masa tsawon rayuwa mai albarka. Allah subhanahu wataala ya sa a hannunsa a samu ci gaban addini. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa ya zama mai taimakon addini. Ubangiji subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala da shi da mu gaba ki ɗaya Allah ya tara mu cikin Jannatul Firdaus. Idan akwai tambayoyi, in an kira sallah, kira sallah sai a yi tambayoyi. In akwai tambayoyi, malam ya ansa.